أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Ta Bismillahir rahmanir rahim. Jiya kusan mun kwana ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa tabu ilayhi wasila, kuma ku nemi wasila ga Allah, wa jahidu fi sabili, ku yi jihadi akan abin da hanya ta yi, wato ku yi jihadi ga abin nan fi sabili, cikin hanyar Allah, wato ayyukan Allah, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Tawassuli wato wanda shari'a ta shar'anta, tawassul mashru'a, tawassuli wanda shari'a ta shar'anta fil Qur'ani was sunna, cikin Qur'ani da sunna, hiya da'atu allati yutaqarrabu biha ila Allah, shine mutum yayi da'a, yayi ibada wanda ake kusanta da ibada nan zuwa ga Allah. Wa tawassul ilayhi bi asma'i wa sifati, kuma ayi tawassuli ga Allah da sunaye ne. Babu laifi ka ce Allah saboda sunayenka Allah ka gafarta min, Allah ka warkar da ni. Wa sifati, kuma da sifofi ne, wato ka ce ya Allah saboda sunayenka da sifofinka maɗaukaka Allah ka gafarta min, Allah ka warkar da ni. Misali, hadhihi hiya alwasilatu almashru'a, wannan ita ce wasila wadda aka shar'anta. Wa amma tawassul bil makhluqina ila Allah, amma tawassuli da halittun Allah zuwa ga Allah, ka tawassul bil ulama'i wa shuyukh wal awliya wal mala'ikati wal anbiya'i wal mursalin, wato kama mutum ya yi tawassuli da malamai, ya ce Allah don malami kaza Allah ka gafarta min, Allah don shehunanmu, kamar kuke jin wasu na cewa Allah don waliyanmu, don auliya, don auliya, Allah don mala'iku, Allah don annabawa, Allah don manzanni. Wannan ba huwa wasilatu mamnu'a, wannan tawassuli na wanda shari'a ta hana shi, shari'a ba ta yarda da shi ba. Wa wasilatun shirkiya, wannan wasila ce ta shirka, tawassuli na na shirka. Wa hiya allati ittakhadha al-mushrikuna min qabl, ita ce wanda mushrikai sun riƙa can farko. Wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta ma wani wanda ba Allah ba, ma la yadurruhum, wanda bai iya cutar da su in ba su bauta mai ba, wala yanfa'uhum, bai iya umfanar da su in sun bauta mai. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah, suna cewa waɗanda za su masu ceton mu ne a wurin Allah. To wannan tawassuli na mushrikai ne, wannan baya da kyau. Allah ya ce walladina takhadhu min dunihi awliya, wanda sun karɓi wani wanda ba Allah ba waliyai suna bauta musu. Ma na abudu illa li yuqarribuna ila Allah, ba don komai muke bauta musu ba sai don su kusanta mu ga Allah gwargwadon kusantawa. Wannan duk tawassuli na wanda shari'a ta hana shi. Wato tawassuli na shari'a shine kawai a yi tawassuli da Allah da sunaye ne da sifofi da kuma kyakkyawan ayyukan mutum. Wa in kila, idan an ce kana Umar tawassala bi amin nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya yi tawassuli da amin annabi, wato Abbas, da an ka rasa ruwa, Umar ya je inda Abbas ya ce dori sadda manzo Allah na nan, ya an ka rasa ruwa wuri ne muka zuwa mai tawassuli da shi ya yi mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. To yau babu shi, saboda haka Abbas muna tawassuli da kai, ka tashi ka yi mana addu'a Allah shi ba mu ruwa. To irin wannan tawassuli fa hazihi hujjatu ala anna al-mayyita la yatawassalu bihi. Wannan hadisi hujja ne wanda ya nuna ba a tawassuli da wanda ya mutu. Shi yasa kun ga wato Umar bai yi tawassuli da annabi ba, duk da ya san kabarin annabi, ya san inda aka ruwe shi, sai ya ta inda Abbas. Wa illa, in ba don wannan ba, ai lama adala Umar radiyallahu anhu an annabi, inda ana tawassuli da wanda ya mutu, da Umar ya ce Allah don albarka annabi ka ba mu ruwa. Da bai karkata a nan nabi ya bar kabarin annabi ba sallallahu alaihi wasallam ila ammi, zuwa ga amin annabi ba. Li'anna zatan nabi Sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi, don jikin annabi ya ɗara jikin kowa. Walam yaqul anna nabi sallallahu alaihi wasallam annahum tawassalu bihi, kuma shi annabi bai ce sun yi tawassuli da shi aw bi makanati, ko ya ce sun yi tawassuli da a matsayina ba. Wa innama qala, da an ka rasa ruwa sun ka ce inda Abbas, sai Abbas ya tashi tsaye, ya da'u Allah, yana ta addu'a ga Allah, ya da'u Allah, yana ta addu'a ga Allah. Wa hum yu'minuna li du'a'i, su kuma sahabbai suna cewa amin ga addu'a ta, ba su bari ba hatta su ko har an ka ba su ruwa. Wanzur kitabat tauhidi lil Fawzani. Saboda haka kun gani, tawassuli na shari'a babu laifi ka ce inda malam ce malam matsaloli sun yawa, a taimaka mana da addu'a, tawassuli ya halitta. Shi ko malamin sai ya iyakar wanda yake iyawa, kuma wannan ya halitta. Mutane na ta ko da waya ko da abin nan, a taimaka mana da addu'a, suna ta taimaka, malami na taimaka, wannan tawassuli na na shari'a. Da kuma kai karatu, wata rana annabi cikin masallaci yake da jama'a yana huɗuba, sai wani bakawai daji ya shigo, ya ce, ya Rasulullah, hanyoyi sun yanke, dabbobi sun mutu, ka roƙi Allah ya ba mu ruwa. Nan take annabi ya dakatar da huɗuba, ya daga hannuwa ne, jama'a sun ka daga hannuwansu, annabi ya addu'a Allah ya ba mu ruwa. Da an ka sauko da ruwa daga wannan jima'a, ba a ɗauke ba har jima'a ta dawo, yana nan yana huɗuba kuma sai ga wani bakauye, ko shi na wancan ko kuma wani, ya ce, ya Rasulullahi, hanyoyi sun yanke, gidaje sun haɗe, dabbobi sun mutu, kai addu'a Allah ya ɗauke ruwa. Sai annabi kuma ya daga hannu ya ce, Allah, ruwan da ka juya su gehe, kada a koma suna inda muke. Sai kuma Allah ya karɓa. To abin da muke so ku lura da shi, zuwa wajen malami a roƙai addu'a tawassuli na, amma ya halitta. Sannan ka yi aiki na ƙwarai, ka tsaya ka yi tunani, ka ce, Allah, aiki kaza da ni na yi shi saboda kai, in ka san saboda kai ne shi, damuwar gan nake cikinta, jari na ya kare, ba ni da abinci, ba ni da lahiya, dukka gusar da su ka ba ni jari wanda inda nan. To ya halitta kai wannan tawassuli, kuma duk zai baka insha Allah. Saboda haka tawassuli shi wanda shari'a ta ce ya halitta, amma tawassulin mushrikai a wanda aka yi, Allah don waliyanmu, Allah don shehunanmu, Allah don malamanmu, Allah don mala'iku, Allah don ɗiyan mala'iku, Allah don annabawa, Allah don manzanni, Allah don bani Isra'ila. Ƙwarai haka ya don Makka da Madina suna yi, Allah don Makka da Madina, to wannan bai da kyau. Wata rana mun je aikin hajji, na ga wasu mutane, wata gwamnati ta ɗauke su bus dogo guda su 50 da wani abu, za su je su yi aikin hajji su yi mata addu'a. Suna cikin tahiya sai sun ka tsinki wani malami na sunna, sai jagoran tahiya ya ce a mota ta tsaya. Sun ka tsaya, ya iske shi, ya ce, malam, muna roƙon addu'a, muna roƙon addu'a. Sai malaman da a cikin mota suka ce, malam, wani abin kunya na za ka mini ya ce kuna roƙon addu'a kuma addu'a muka to? Ya ce, wallahi addu'a su ta hita mu. Wannan gaba gare gaba gare na kai, ya ce, wallahi addu'a su ta hita mu, don su ba su da yayi yayi ga addu'a su, wallahi addu'a su ta hita mu. To wannan kun gani ba don wani abu ba, saboda Allah ce ya walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye masu kyau, fad'uhu biha, ku yi tawassuli da sunayen nan nashi ku roƙai. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi, amma waɗannan da ka karkacewa suna roƙon Allah don malamansu, don annabawansu, don shehunansu, ya ce ka rabi da waɗannan da ka ilhadi, sai ji zauna su ba magana an samu su addu'a akai ba, sai ji zauna za a saka musu da makanu ya amalu, abin da duk sun ka kasance suna aikata za a saka musu shi. Saboda haka jama'a, so nake in tunatar da mu, wanda duk son shi addu'a Allah ya ansa, to ya bi hanyoyin da Allah ya ce ayi addu'a ya ansa. Wanda duka son shi addu'a Allah ya ansa, shi bi hanyoyin da Allah ya ce a bi wajen yin addu'a ya ansa. Saboda haka ka roƙai da sunaye ne ko duka ko guda wanda a yi daidai da buƙatarka.
Guda wanda sunan ma'ana ta yi daidai da ma'ana abin da kaka buƙata, to ka riƙa kiran wannan suna kana roƙon Allah da shi, to zai karɓa. Ko ka ce Allah saboda sunayenka, amma in kana iya kidan sunayen ka kidan ya yi don ya yi ƙarin tawazi, to ya yi da izinin Allah buƙatar ka za ta biya. Ka taimaka mana Allah, ka daidaita mana hanyarka. Allah ka daidaita mana hanyarka. Innal ladina kafaru, amma wanda suka kafirta, law sabata, da a ce ya tabbata, anna lahum ma fil ardi jami'a, a ce duk abin da a cikin ƙasa nasu na, wa mislahu ma'ahu, da wata duniya kamar ta, la yaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah, don su yi fansa da shi ranar kiyama in sun kaga azaba, su yi fansa da shi min azabi, daga azaba yawmil qiyamati, ma tuqbila minhum, ba a karɓa gare su. Duk wanda ya kafirci, ko da duk duniya a ce tashi ta, a kawo mai wata duniya kamar ta, ciki ko har da siyasa, har da siyasa duk a ce shi da ita, da abin ga gas da heto duk a ce shi da shi, da an ce da ya bashe su gaba ɗaya don a tsirar da shi daga azaba. Allah ya ce to ko ya ba su wa ma tuqbila minhum, ba a ansa gare su. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ku yi tawassuli ga Allah da sunaye ne da sifofi ne, da sunaye ne da sifofi ne masu kyau don buƙatar ku ta biya. Allah ya taimake mu. Yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Wato su kahire, ko da a ce duniya da wata kamata ta kahirta zai ba su wanda a tsere da shi, aka ce ba za a karɓa ba, yana da azaba mai raɗaɗi. Abin da ya sa yuriduna, suna so ne, ayyata mannauna, suna burin an yi kharju minan nar, su hita daga wuta. Wa yadlubuna zalika, suna neman hita daga wuta. Ƙa'ilina, suna cewa rabbana akhrijna minha, ya Allah ka hishe mu daga wutar ga. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kun ba su hita daga wutar nan har abada. Wa lahum azabun muqim, kuma suna da azaba wanda an mai tabbata. Allah ka kare mu, kai mana tsari da ita. Wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Ta wasariqu, barawo namiji, wasariqa, da barauniya mace, da barawo namiji da barauniya mace. Yace alfihi ma, wato fi as-sariqu da as-sariqa mausula mubtada. Yace abin nan wasalatuha hiya, wasalatuha hiya as-sifatu sariha, ai alladhi saraka, wanda ya sata namiji, wallati saraka, da macen da ta yi sata. Wala shibhi bi sharti, saboda yayi kama da sharadi, dakhala tafa'u fi khabari wa huwa faqatu aydihuma, ku yanke hannuwansu. Da barawo namiji da barauniya mace, shari'a musulunci, wanda ne ya sata ya cika sharuɗan sata, to ya an kama shi hannunsa aka yankewa. Ay yamina kullum ko kullum minhuma, kowannen su sai a yanke hannu ne na dama, mina ku'i, daga ku'i, wato daga bakin tahin hannu. Wa huwa ma yali al-ibham, abin da ke bi ma babban farce, ai abin nan min mafsil kafi, wato daga mararrabar tahi, min sa'idi, daga damtse. Wa bayyana ta sunna, sunna ta bayyana alladhi yuqta'u fihi rubu dinari, abin da aka sata a yanke hannun mutum sai ya kai rubin dinari, fasa'ida, ko in ya wuce rubin dinari, to shi aka sata a yanke hannu. Wala tuqta'u yadu sariqi, ba a yanke hannun barawo, illa bi rubu'i dinari, sai ga rubin dinari. Idan barawo ya saci wani abu amma bai kai rubin dinari ba, a yanke masa hannu. Wa annahu idza ada quti'a rijluhu al-yusra, in yayi sata ta farko an ka yanke hannu ne na dama, to in ya sake sata ta biyu sai a yanke kafa ta ta hagu. Summa al-yadu al-yusra, in ya sake sata ta uku sai a yanke hannu ne na hagu. Summa ar-rijlu al-yumna, in ya sake sata ta uku sai a yanke kafa ta dama. To aikin mutum bai bari ne, an yanke hannun dama, an yanke hannun Amma kuma da yake aiki ne na sata, ba bari zai yi ba. To in ya koma sata, wa ba'da zalika yu'adzab, sai a yi mai ladabi bima yarahu al-imamu min uqubati, abin da duk shugaba alkali ka ganin cewa wannan shine uquba, to sai a yi mai shi, tunda bai da hannun da za a yanke kuma bai da kafar da za a yanke. Jaza sakamako nusiba alal masdar, jaza'an bima kasaba, sakamako ga abin da suka aikata, nakalan wato uquba lahu ma gare su min Allah, daga Allah. Wallahu azizun, Allah mabuwayi na, galibu ala amri, marinjayi na ga al'amari ne, hakimun fi khalqihi, kuma Allah mai hikima ne ga halitta. Ya Allah, ya azizu, ya hakimu, da izzarka da hikimarka, Allah ka ƙara mana izza da hikima. Allah ka ƙara mana izza da hikima, ka ƙara mana imani da lahiya, ka ƙara mana tsoronka da ibadarka da ikhlasi, ka raba mana sabonka, ya azizu ya Hakim. Wa man taba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
To fa man taba, duk ɓarawon da ya tuba min ba'da zulmi, bayan ya zalunci mutane, raja an sarƙa, ba kamo shi an kai ba, shi kawai dai Allah ya shirya shi ya tuba, ya ce ya bar sata, wa asala amalahu, kuma ya gyara aiki ne, fa inna Allah ya tuba alaihi, to hakika Allah ya anshi tuba gare shi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne ko mai rahama. A bitabir bi hada, ga ishara da wannan akwai ma ta kaddama, bayanin da ya gabata can wajen innal ladina yuharibuna Allah min suqudi haqqi Allah ta'ala, cewa haƙƙin Allah ya faɗi, amma fala yasqutu bi tawbatihi haqqal adami, dan ya tuba haƙƙin mutane bai faɗi ba. Min da katai na yanke hannu, wa raddil mali, da dawo da dukiya. Na bayyana ta sunna, sunna ta bayyana annahu in afa in abin nan afa anhu qabla ar-raf'i ila al-imam, mai haƙƙi in ya yahi mai kamin a kai shi ga alkali, sakadar qada'u, yanke hannu ya faɗi. Wa alaihi Maliku wa Shafi. Idan abin nan ɓarawo ya buwaye mutane, ya hitine su, ya kai musu ko ina, ranar kawai ya tai wajen masu watsa labarai ya ba da sanarwa cewa shi ɓarawo ne ya tuba kuma ya aji makamai ne, yana roƙo ga mutane waɗanda ya cuta su yahe mai. Suka ce sun yahe, shi kenan, komai ya ƙare. Saboda haka bai yiwa ga wani ya ce ai ba za a anshi tuba te ba, ya yi kashin mutane can da. A'a, ya nemi mutane su yahe kuma sun yahe, suna da haƙƙi kuma sun yahe. Haƙƙin Allah shi da ma da zarar ya tuba ko bai sanarwa ga kowa ba, Allah ya yahe haƙƙi ne kamar da kuka ji. To Allah ya gafarta mana, Allah ya daidaita maka hanya ta wadda amma daidaiciya. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء، يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير.
To alam ta'lam ayyuhal mukhatabu, ya kai abokin magana, halan baka sani ba. Wal istifhamu fihi lit-taqrir, wato ansa ita ce ka bi sani. Anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, lalle Allah mulkin sama da mulkin ƙasa duk nashi. Allah shi ka mulkin sama kuma Allah shi ka mulkin ƙasa. Yu'adhibu man yasha'u ta'dhibahu, yana azabtawa ga wanda ya so shi wa azaba. In Allah ya so ya mutum azaba, sai ya ƙyale mutum ga dubara ta, sai mutum shi aikata laihin da Allah ka yi azaba, sai Allah shi mai azaba. Wa yaghfiru liman yasha'u al-maghfirata lahu, kuma yana gafartawa wanda ya so ya gafarta. Idan Allah ya so ya gafarta wa mutum, sai ya shirya shi, sai ya aza shi ga hanya wadda duk wanda ya bi ta Allah na gafarta mai, don ya gafarta mai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkan komai. Wa minhu ta'dhib wal maghfirah. Ya Allah, ya man ala kulli shay'in qadir, ya ghafur ya rahim, ka taimaka mana da kudurarka da ikonka. Allah ka kare mu daga sharrin duk wani mai shiri, ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka warkar da mu daga dukkan cuta. Ya man ala kulli shay'in qadir. Wa min al Babu garwayawa kuma babu tawili. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا، من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب، سماعون لقوم آخرين لم يأتوك. يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ta ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, la yahzunka sun'ul ladina yusari'una fil kufri, aikin wa'annan da ke gaggawa fada ga kafirci kada ya banna maka rai. Ya ƙauna fiye bi sur'a, da sauri suna fada ga maganganun kafirci da ayyukan kafirci da gangan da sauri. Ayyuzhiruna, suna bayyana magana kafirci da aikin kafirci, idza wajadu fursata, in sun samu dama. Min lil bayan li qawlihi alladhina yusari'una. To su wa'annan mutane, min alladhina utul kitaba, min alladhina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin wa'annan da suka ce sun yi imani da bakunansu, ai bi alsinatihim, da halussan su, muta'alliqun bi qalu walan tu'min qulubuhum, amma zukatansu bata yi imani ba. Da baki sun ce sun yi imani, amma da zukata ba su yi imani ba. Humul munafiqun, su ne munafukai. Ko yaushe munafukai su ne illa wannan al'umma. Saboda rahamarka Allah, kai mana maganin munafukai da ke cikin mu. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Gawa musulmi maganin munafukai ko ina suke, ya rabbal alamin. Yace wa humul munafiqun wa min alladhina hadu, kuma cikin waɗanda sun kai yahudanci akwai qaumun sama'una da kadibi, mutane masu yawan sauraren ƙarya cikin Yahudawa. Sama'una lil kadibi lilladhi iftaratu akhbaruhum, ay alladhi iftaratu akhbaruhum, ƙaryar da malamansu suka kaga suna sauraren ta, sama'a qabulin, wato saurare na karɓa. Sama'una minka, suna saurare gare ka, liqaumin akharin, dan dalilin wasu mutane za su zo wajen ka in kana wa'azi kana karantarwa suna zuwa, amma ba don amfanin kansu ba, wasu na sun fito su saurara ma su kai musu don su yi tawili su aibanta ka. Aw min akhari min al-yahudi, na Yahuda, lam ya'tuka, wa su zo wurin ka ba. Ai da yasmi'u hukuma qadiyatin minka, don su saurari hukuncin wata matsala wurin ka. Idza wafaqa hukumaka hawahu, in hukuncin ka yayi daidai da son ransu, ya atuna ilaika, sai su zo wajenka. Sun aiko yaransu don su yi ma 'yan tambayoyi, idan abin ya yi daidai da wanda suka so, to za su zo da kansu. Wa yarfa'una qadiyatahum laka, su ɗaukaka matsalar su zuwa wurinka. Wa idza sami'u anna ma unzila ilayka yukhalifu hawahum, amma idan sun kaji abin da aka sauka gare ka yana saba ma son rayuwarsu, fala ya'tuna ilayka, to ba su zuwa wurinka. Ulaika, waɗanda mutane, ai abin da anna ahla, abin da anna ahla Khaybara, lalle mutanen Khaybara, zana fihim muhsanani, mutane biyu waɗanda sun kai aure sun yi zina cikin mutanen Khaybara. Wa karihu rajmahuma, sai mutane sun kai kyamar su je waɗanda da sun kai zina. Don ga ƙa'idar shari'a, wanda ya yi aure, aure na shari'a, ya sadu da mata ta saduwa ta shari'a, to wannan mutumin idan ya yi zina ana jihin shi an samu shaidu.
Sai sun kai kyamar su jehi mutanen ga biyu, namiji da mace da sun kai zina. Wa ba'asu Quraiza li yas'alu nabiyya, sai sun ka aiki Bani Quraiza don su wa annabi tambaya an hukumi ma game da hukuncin mutanen nan. Yuharrifuna kalimar ladhi fi tawrati, suna karkatar da kalmomin da a cikin at-Taura, ka ayatul rajm, kama ayat jiwa, min ba'da mawadi'i, bayan bagiranta, allati wada'ahu Allahu alaiha, wanda Allah ya aza ta gare shi. Ay yubaddiluna, suna canza ta. Yaquluna liman arsalu, suna ciya ga wanda sun ka aiko: In utitu hadha al-hukm al-muharraf, in an ba ku wannan hukunci, an yi muku fatawa da wannan hukunci karkataccen, misal haddin rajami, kamar misalin haddin jiwa, a rajami wato jehewa. In an yi muku hukunci wanda kuke so, in aftakum bihi Muhammadu, in Muhammadu ya yi muku fatawa da wanda muka so, to fa khuzuhu, ku karɓi hukunci, fa qabalu, ku karɓe shi. Wa in lam tu'tahu, in bai zo muku da abin da kuke so ba, bi an aftakum bi khilafi, yayi muku fatawa wadda ta saba ma son rayuwar, fa hadaru an taqbalu, to ku ji tsoro kar ku anshe shi, kar ku anshe hukuncin. Wa man yuridillahu fitnatahu, waɗanda Allah ya nuhi ya hitine su. Wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ka so ya hitine shi, ida'a idlalahu, batawa gare shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba ka iya mallaka kare ga komi daga Allah, fi daf'iha, ga ture mai wannan abin nan matsala da Allah ya kaddara mai ta hitina. Ulaika alladhina lam yuridillah, waɗanga Yahudawa da munafikai su ne waɗanda Allah bai so an yuɗahhira qulubahum, ya tsarkake zukatansu, min al-kufri, daga kafirci ba. Walau aradahu lakana, inda ya so ya tsarkake su, to da zukatan su ta tsarkaka, amma bai so haka ba. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci da walakanci nan duniya. Zillun, wato kaskanci, bil fadiha, da kunyatawa, wal jizya, da kuma jizya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma ranar lahira suna da azaba mai girma. Azabar lahira huwa azabun nar, shine azabar wuta. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Samma'una lil kadhib.
سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين.
Hum, su wayannan mutane, samma'una lil kadhib, masu yawan sauraren ƙarya ne. Shi mutum duk Allah ya kaddare shi da yawan son a dai kawo mai labarin ƙarya, to ya samu matsala. Duk mutumin da sha'awa ta kullum a dai kawo mai labarin ƙarya, to ya samu matsala. Bai koma samun abubuwa su zamo daidai gare shi. Saboda haka hum samma'una lil kadhib, su masu yawan sauraren ƙarya ne. Akaluna lis-suhti, masu yawan cin rashawa. Bi sukunil ha'i as-suhut, wa quri'a bi dammiha suhut, ay al-haram, wato cin haram, kar rasha, kamar rashawa, jam'u rishwatu. Wa in ja'uka litahkuma bainahum, to duk da haka dai, ya manzon rahama, idan sun zo ma don kai shari'a tsakaninsu, fahkum bainahum, to kai shari'a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko ka kau da kai gare su. Hada takhayyur gairu mansukh. Wannan zabi da aka ba annabi ya ce ba a shahe shi ba. Allah ya ce idan kahirai Yahudu da Nasara sun kawo ma hukunci, an baka zabi. In ka ga dama ka yi musu shari'a da shari'a Allah, in ka ga dama ka kau da kai gare su, ka ce su tai gaba, ka yi ta batunsu. Dama ce aka baka, zabi na aka baka na ɗayan abu biyu. Ya ce kun ba a shahe shi ba. Wa ane hukum bainahum, kuma kai hukunci tsakaninsu. Fala yajibu al-hukmu bainahum, hukunci tsakaninsu ba wajibi ba ne. Idza tarafa'u ilaina, idan mu musulmi arna suka ɗauka ƙararsu, shari'a su suka kawo mana, ba dole na mu yi musu hukunci ba. In mun ga dama za mu yi, in ba mu ga dama ba sai mu ƙyale su, sai su ta faɗa da junansu. Liqaulihi ta'ala, saboda cewar da Allah ya yi, wa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Idan sun zo ma, ka yi musu hukunci, in ka ga dama kuma aw a'rid anhum, ka kau da kai ga hukuncinsu. Lakin la natruku ala nizai, ya ce sai dai in sun zo wurin mu, to ba mu barin su ga jayayya. Bal nahkumu bainahum, za mu yi hukunci Tsakanin su ko da yake ba wajibi na ba. Aw naruddahum ila Hakim millati, ko mu mai da su ga alƙalin addinin su. Kun san ko Najeriya akwai alƙalan gargajiya, wanda su na gargajiya a nasu kotuna daban. To amma dai duk da haka nan in sun ka bar kotunsu sun ka taho sun ka iske kotu sun ka kawo shari'a nan, to za mu yi hukunci tsakaninsu, za mu yi musu hukunci da abin da shari'a mu ta ce. Saboda haka shine ya ce ba mu barin su ga jayayya. Wa qad ikhtalafa ulama, haqiqa malamai sun yi saɓani fil hukmi bainahum. In sun kawo mana hukunci, to hukuncin da za mu yi da su da Alqur'ani da sunna za mu yi. Malamai sun saba ga yin hukunci tsakanin su ga hukumin Islam, ga hukuncin musulunci. Idza tarafa'u ilaina, in sun ɗauko ƙara zuwa wurin mu, fi khamsi masail, malamai sun yi saɓani ga abubuwa biyar. Fil itiki, wajen yantawa, wadda laƙi, da wajen saki, wanda nikahi, da wajen aure, wa zina, da wajen zina, wal hiba, da wajen kyauta. Shin za mu yi musu hukunci ga waɗanga abubuwa guda biyar? Fal asahu adamu ta'arrudi lahum fiha, magana wadda ta yi inganci, kada a gitta musu ga waɗanga abubuwa, kada a kawo musu shari'a. Walau tarafa'u ilaina, ko da sun ɗauko ƙara sun kawo mana. Walau tarafa'u ilaina ma'a musulmi, amma da a ce sun kawo mana ƙara, kahiri na adda matsala tsakani ne da musulmi, sai sun ka ɗauko ƙara sun ka kawo kotun musulmi, to wajabar hukuma ijma'an, wajibi na a yi musu hukunci, tunda a yana da alaƙa da musulmi da kahiri, to wajibi na a yi musu hukunci. Amma wa in tu'rid anhum, in ka kawo da kai gare su kace ba za ka yi hukuncin ba, falan yadurruka shay'an, ba su cutar da kai da komi. Wa in hakamta bainahum, in ko ka yadda kai hukunci tsakanin su, fa hukum bainahum bil qist, kai hukunci tsakanin su da adalci, bil adl. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Ya Allah, ij'alna min ibadikal muqsitin. Ya Allah, ij'alna min ibadikal muqsitin. Wato Allah yana son bayi masu adalci. Ya inna Allaha yuhibbul adili, lalle Allah yana son adalai fil hukmi, ga hukunci. Wa ina ahabbahum, wa idza ahabbahum, to idan ko Allah yana son su, to yujzihim, zai saka musu, ayyusibun, zai ba su sakamako wanda ya dace da su. Domin Allah duk abin da kaji Allah ya ce yana so, to kuma zai taimaki abin nan da ya kaso. Duk abin da Allah ya ce yana so, to Allah kuma zai taimaki abin nan da ya kaso. To Allah ka tausaya mana ka samu cikin bayinka al-muqsitina, masu adalci. Wa kaifa yuhakkimunaka?
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
To Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka? A'a, to ya za a yi masu attaura su kawo maka hukunci? Al-yahudi, ya za a su kawo maka hukunci? Wa indahum at-tauratu, kuma wurin su akwai littafin at-taura. Me yasa ba za su kai ma littafin hukunci ba? Allati ja'ahum biha Musa, wanda Musa ya zo musu da ita alaihi salam. Fiya hukmullahi, cikin at-taura akwai hukuncin Allah. Bir rajabi, akwai hukuncin jihewa ga wanda ya yi zina, wa gairihi, da wani hukunci wanda ba wannan ba. Istifhamu ta'ajjub, wannan tambaya wa kaifa yuhakkimunaka tambaya ce ta mamaki. Ai lam yaqsidu bi zalika ma'rifata haqqi, ba gaskiya suka son su sani ba da sun ka kawo maka ƙara. Bal ma huwa ahwanu alayhi, sun zo bi da abin da yi musu sauƙi. Wa huwa aljaldu, shine bulala maimakon jehewa. Summa yatawallawna, sannan su juya baya, wato yu'riduna an hukumika almuwafiqi likitabihim, su kauda kai ga hukuncin ka wanda ya daidai da littafin su. Min ba da zalika tahkim, bayan sun kawo wannan hukunci gare ka. Wa ma ulaika bil mu'minina, waɗanga mutane ba mu'minai na ba. Wa ma ulaika bil mu'minina, waɗanga mutane ba mu'minai na ba. Inna anzalna tawrata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار ما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
To inna anzalna Taurata, mu mun saukar da littafin Taura, fiha hudan, cikin ta akwai shiriya, min dalala, ga barin bata, wa nurun, cikin ta akwai haske, bayanin lil ahkam, bayanin hukunce hukunce. Ya hukumu bi annabiyuna, annabawa suke yin hukunci da ita at-Taura, min bani Isra'ila, annabawan bani Isra'ila, alladhina aslamu, wa'anda sun ka jayu ga Allah, ai in qadu lillah, sun ka jayu ga Allah. Wa kullul anbiya'i muslimuna, duka annabawa musulmai ne. Suna yin hukunci da ita su annabawa lilladhina hadu, ga wanda sun kai Yahudawa, wanda sun kai Yahudanci. Kuma wa yahkum bi halahum ar-rabbaniyun, malaman Allah suna musu hukunci kuma da ita at-Taura, ai al-ulama minhum, malamai daga cikin su ne rabbaniyun. Wal ahbaru, da kuma abin da malamai al-fuqaha, masu fiqh, suna masa hukunci bima suhfizu, ai bi sababin ladhi usuhfizu, saboda sanadiya abin da sun ka kiyaye, min kitabillahi, na littafin Allah, usudi'a abin da na usuhfizu, ai usudi'u, abin da usudi'u, an ba su ajiya ta, wato an ba su hukuni, littafin da aka ba su hukuni, usuhfizu, an ba su hukuni, ai isa hafazahum Allahu iyahu, Allah ya ba su hukun wannan littafi. Wa Taurata, da kuma at-Taura, wa kull abin da wa Tauratu, ita kuma at-Taura, wa kala hifzaha, Allah ya wakilta hukunta, fi aidil ahbari, ga hannuwan malaman Yahudu, war rabbani, da kuma malaman fuqaha wasu. Bi khilafil Qur'ani, kun ga sabanin Qur'ani, bai ba kowa ajiya ta, shi ya riƙe shi da kai ne. Wa inna Allaha huwa alladhi tawalla hifzahu, Allah shi ya jibinci tsare Alqur'ani da kai ne, bai ba kowa riko ne ba. At-Taura kun ji da Injila malamai yabba, wato arrabaniyuna su yabba riƙon Injila, al-ahbaru su yabba riƙon at-Taura. Alqur'ani kai ne yabba riko ne, ya ce ni zan riƙe wannan da kaina saboda muhimmancin Qur'ani. Qur'ani littafi ne mai muhimmanci, babban annabi aka aiko da shi, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Allah ya jibinci riƙe abi ne da kai ne, bi qaulihi, da magana ta, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu fakewa ga Alqur'ani. Walidhalika sahula tabdil wa taghayyur, saboda haka caccanzawa da garwayawa yayi sauƙi fi Taurati, cikin at-Taura, dun wanda Alqur'ani. At-Taura ana iya caccanza abubuwa ko kuma an caccanza, amma Qur'ani bai canzuwa. Don Qur'ani Allah na ya riƙe abi ne, shi an riƙe da shi ba kowa ba. Fala takhshawun nasa, don haka kada ku ji tsoron abin nan. Wa kanu alaihi shuhada, suna masu shaida gare shi, annahu haqqun, gaskiya ne shi Qur'ani. Wa annahu la yubaddalu, shi Qur'ani ba a canza shi. Ai ba wato masu hankuli Allah ya baddala, don kada a canza shi. Qulna lahum, muka ce musu, fala takshawun nasa, kar ku ji tsoron mutane, ayyuhal yahudu, ya ku Yahudawa. Malaman su na mun ka ba aiki, mun ka ce musu to ga sharadi, fala takshawun nasa, kar ku ji tsoron mutane. Fi izhari ma indakum min na'at Muhammad, ga bayyana abin da auren ku na sifar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada ku ji tsoron mutane, ku faɗi gaskiya, kar ku ji tsoron mutane. Wa sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku ji tsoron kowa, ku faɗo da aka rubuta su. War rajami, da sha'anin jiwa wanda ya yi zina, wa gairi har da waninta. Wa khshawni, ku ji tsoro na ni kadai, fi kitmani, wajen ɓoye abin da ilmomin Alqur'ani. Wato ku ji tsoro na, kar ku ɓoye don tsoron wani. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku caccanza da ayoyi na kuɗi ɗan kaɗan. Wato kada ku riƙa caccanzawa da kuɗi ɗan kaɗan min duniya, na duniya. Ta'khuzuna, wanda za ku karɓa.
Ala kitmaniha, akan ɓoye gaskiya. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun bi wa'anda su ne masu kafirce ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya ce ku yi hukunci da gaskiya, kuma wanda bai hukunci da ita ba shine kafiri. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa katabna.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والسن بالسن والسن بالسن والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wato Allah subhanahu wataala ya ce wa katabna alaihim, kuma mun rubuta gare su, mun farlanta musu a fiha cikin at-taura, ai at-taurata, annan nafsa tuqtalu bin nafsi, duk wata rai ana kashe ta idan ta kashe rai. Duk mutumin da ya kashe wani, to mun rubuta cikin at-taura shi ma za a kashe shi. Idza qatalata, in dai ta kashe wata rai, to za a kashe ta. Wal aina tuqba bil aini, duk wata ijiyar da wani ya ɗebe ijiyar wani, ya jefai ko ya bugai har ijiya ta ta ɗebe, to shi ma za a tai da shi a buge shi ko a jefai har sai ijiya ta ta ɗebe. Wal anfu yujda'u bil anfi, hanci ana cire shi idan mutum ya cire hancin wani, to shi ma za a cire nashi. Wal udhuna, kunne, tuqda'u bil udhuni, idan mutum ya cire kunnen wani, shi ma za a cire kunne ne. Wasinna, hauri, tuqla'u bis sinni, ana cire ta idan mutum ya cire hauren wani. Idan ya bugi wani, haure ne ya faɗi, shi ma sai a tsaye da shi a bugai sai haure ne ya faɗi. Wa bi qira'ati bir rafi bil arba'a, wato abin nan annan an-nafsu bin nafsi wal aynu bil ayni wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni, wato bil rafi. Wal juruha qisas, raununuka kuma a yi qisasi, wato waɗanda ba a waɗanda ba su kai a rama ba. Bil fatahi wa qira'a bid dammi qisasu, ay yuqtasu fiha idza amkana. Sauran raununuka duk wanda ka yi wa wanda ba a faɗa ba, don waɗanda raunuka wasu na ya faɗi, to waɗanda bai faɗi ba su kuma, to su ma za a yi su, wanda bai yi ba su ma a ƙisasu, wanda bai faɗa ba, to in dai sun auku su ma a diba a gani, in ƙisasi na yiwa sai a yi shi. Yuqtasu fiha idza amkana, in yana yiwa, kal yadi. Kun ga ai bai ce wanda ya ɗebe hannu wani a ɗebe hannu ne ba, to duk wanda ya ɗebe hannu wani a yi mai ƙisasi, shi ma a ɗebe mai hannu. War rijil bir rijili, wanda ya ɗebe ƙafa wani, shi ma a ɗebe mai ƙafa. Wa zakara, shi ma wanda ya ɗebe zakarin wani, shi ma a sa ko mina na ya sa ya ɗebe na wani, shi ma a ɗebe na shi. Wa nahwa zalika, da abin da ya kama da wannan. Wa ma la yumkinu fihi al-qisasu, to amma abin da aka diba aka ga bai yiwa a yi ƙisasi gare shi, to fa fihi hukuma, nan sai hukuma ta shigo, bi an yuqaddara abin da al-mujna alaihi a raqiqan, sai a kaddara wanda aka wa rauni, a kaddara raqiqan bawa, summa yunzaru fi nisbatin naqasi, sannan a dibi a dangane da naqasu mina na ta kawo mai. Idan ɗa ne, sai a ce yanzu wanga da a kaddara a ce bawa nawa ya kai, sai a ce hon 5. To yanzu da aka yi mai wanga rauni nawa ya kai? A ce hon 3. To sai a ƙiyasta, wato kenan in yana na ƙwarai yana hon 5, in yana da illa yana hon 3. To sai a dibi in ɗa na, sai a dibi diyar ɗa nawa take. In an ka gane, to sai a dibi abin gada an ka naƙasa, sai ya biya kamar wannan shi a diya ta, sai ya biya naƙasun da ya kawo gare shi. Abin nan da ya kawo na naƙasu gare, sai ya biya wannan naƙasu. Shi na yake ne summa yunzaru ila nisbatin naqasi, sannan a diba dangantakar naƙasa nan alladhi sabbabahu al-udwan, wanda ƙetare iyaka da ta'addanci ya sabbaba mai fi qimati, ga ƙimata, sai a dibi wannan naƙasun Wa yu'khadhu mislaha, sai an shi kamata, min ad-diyya, da diyya. Wa hadha al-hukm, wannan hukunci, wa in kutiba alayhi, ko da yake an rubuta shi ga Yahudawa, wa huwa muqarrarun fi shar'ina, amma ga shari'a mu duk haka ne yake rubuce, ga shari'a mu duk haka ne yake rubuce ga shari'ar musulunci. Duk waɗannan abubuwa da kun ka gani, kwaɗe mai wani za a ɗebe mai nashi kuma da musulunci ya ce cikin shari'a mu. To fa man tasaddaqa bihi, wanda yayi sadaka da kisasi, ay al-qisas bi an amkana min nafsi, yayi sadaka wato ya gasganta, wanda ya gasganta da kisasi ga kai ne, fa huwa kafaratu lahu, to shi kafara ne gare shi, lima atahu, ga abin da ya zo gare shi. Fala abin da yu'aqabu saniyan, ba a yi mai hukuma ta biyu fil akhirah, ranar lahira. Yayi ya aibanta wani kuma ya tabbatar da yayi, sai an karama mai. To hukuncin kada an kai mai nan duniya shi a hukunci lahira babu wani. Wakila, wasu malamai suka ce a fa man tasaddaqa bihi min ashabil haqqi, ana nuhi wanda yayi sadaka an ka ɗebe mai harci ya ce ya yahi, shine yayi sadaka min ashabil haqqi. Wa tasdiqu bihi kafaratu lil mutasaddiqi. To wannan da ya ba sadaka ya ce ya yahi, to yahi nan ta zama kafara ga wanda ya ji madin. Abin da yukaffiru Allah ta'ala, Allah zai karkare mai min sayyi'ati, daga aiki ne mara kyau. Ma taqtadihi almuwazana, gwargwadon abin da aunawa ga wannan aibi da yahiya abin da yake hukuntawa, ka sa'ir da'ati, sauran ayyukan da'a. Wa ala haza, ga wannan fa qawluhu da ya ce wa man tasaddaqa bi fa huwa kafaratullah, laysa min kalamin tawrat, wannan bai cikin maganar taura. Izil wajibu fiha al-qisas, domin cikin at-taura abin da wajibi qisasi, laysa ghayruhu, babu wani abu wanda ba qisasi ba. Wa bil injili ad-diya, cikin injila kuma diya, babu wani in ba diya ba. Wal qur'an ra'a bainal janibaini, amma qur'ani ya kiyaye tsakanin ɓangare biyu, ɓangaren kisasi da ɓangaren diya, qur'ani ya riƙe wannan. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka fil qisasi, ga qisasi da gairi da wani sa ba, fa ulaika hum zalimuna, wa inna sunna az-zalimai. Li'annahu mana at-tasawi, li'annahu mana at-tasawi, da ya hana a daidaita mutane daidai daidai wa daida. Wada annasu ila irtikabil ma'asi bi zalika, ya kira mutane ga aikata sabo ga wannan. Don kun gani, duk wanda ya san in ya kashe ana kashe shi, bai kashewa. Ba kuma don yana son wancan an bai kashe shi ba, don yana son rai ne, don ya san in ya raba shi da duniya yau, shi ma gobe ana iya raba shi da ita. To rashin wannan hukunci shi ya sa kun ga ta'addanci yana ta yawa cikin duniya, yana ta yawa cikin duniya, saboda babu shari'a Allah. Shari'a Allah ita ɗaya ka kawo mutane mahita, kuma idan ba a same ta ba, to sai dai a yi ta lalabe-lalabe, amma ba za a samu mahita ba. To Allah, roƙonka muka bi asma'ikal husna, Allah ka kawo mana shari'a musulunci a cikin ƙasar nan tamu. Allah ka kawo mana shari'a musulunci a cikin ƙasar nan tamu. Ta ci gaba, wa qafaina.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ta waƙafaina, sai mun ka biyo baya, ai atba'ana ala atharihim, bayan waɗannan annabawa sai mun ka biyo da annabawa bayan su, ai annabina, bayan annabawan nan mun ka biyo bayan su bi Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi, shi Isa dan Maryam yana gaskantawa ga littafan da aka gabani ne min at-taurati, na at-taura. Wa atayna wal injila, mun bashi littafin injila, fihi hudan min ad-dalala, cikin injila akwai abin da in an riƙa shi shiriya ne daga barin bata, wa nurun, kuma bayani ne, wato haske ne, bayanin lil ahkami, bayanin hukunce hukunce, wa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma mai gaskantawa ga abin da ke gabanin sa min at-taurati, na at-taura, lima fihi min ahkami, ga hukunce hukunce da ke cikin at-taura, wa hudan, kuma littafin annabi Isa shari'a ne, wa mau'iza, littafin annabi Isa wa'azina, amma duka lil muttaqina, ga masu takawa. Wal yahkum.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
To wa kulna, kuma muka ce li tahkuma ahli li yahkuma ahlul injila, lalle masu injila su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya sauka cikin injila. Kun gani, wato Allah ya ce da ya saukar da injila ga kiristoci, ya ce to lalle su yi hukunci da abin da aka rubuta cikinta. To amma ku diba maganganun da aka yi ta yi a baya lokacin da aka ce za a yi shari'a, suna ta maganganu, ga littayen su an ce musu su yi hukunci da abin da a ciki ne, su taho su yi, su ma su yi hukunci. Amma kuma ba su hukuncin, kuma ba su son kowa ya yi. Allah ya ce to lalle su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya sauka cikin injila min ahkam, na hukunce hukunce. Wa bi qira'atin bi nasbi abin nan ya hukuma wali hakuma wa ƙasar mim wali hakumi abin nan wa abin nan wali hakumi ahlul injili adafa ala maquli atina. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiquna, wa'anda su ne fasikai. La'annahu kharaju an amrillah, dan sun fita daga umarnin Allah zuwa ga ra'ayinsu. Iz taqaddama qawlu, don magana Allah ta gabata, wala yahkum ahlul injili, lalle masu injila su hukunci. Kun ga huwa amru, umarni na aka ba su, don haka waɗanda ba su yi ba, to waɗanda su ne fasikai. Allah ya kare mu. Wa anzalna ilayka.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
To Allah, kai muka roƙo bi asma'ikal husna sifatikal ula, Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka da ibadarka da ikhlasi, ka raba mu da sabonka da kuma sha'awa ta kuma ka zauna da Najeriya lahiya. Allah ka zauna da Najeriya lahiya, ka shirya shugabanninta, ka aza su ga hanyar kama daidaiciya. Duk wata hitina Allah ka gusar da ita, Allah ka